Siraɗin rayuwa. Babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu a hankali yake tuƙinsa a nutse har ya shiga cikin unguwar. Idan bai manta ba, yau kwana 2 ko 3 kenan rabon shi da ita. Da wannan tunanin ya faka motar a ƙofar gidan ya kashe ta ya fito. Kanan ya sanya makullinsa ya buɗe gidan, ya tura falon ya shiga. Shiru yake babu kowa ciki. Dama ya tsammaci hakan. Don lokacin kwanciya barci ne ga duk mutumin da ba shi da wani aikin da zai yi, saboda dare da ya soma yi. Karaf idanuwan shi suka faɗa sashen da ɗakinta yake. Sai ya lumshe ido yana ɗauke kanshi. Kanan ya durfafi samansa. Ɗakin fes yake, kamar yadda ya zame masa ɗabi'a. Baya barin dauɗa ko ƙura a duk muhallin da ya san zai zauna. Ya buɗe duk inda yake da buƙatar ya ɗauki abin da yake buƙata ɗin. Sannan ya kuma rufe ɗakin, ba tare da ya zauna ba ya fice a ɗakin. Karo na biyu idanuwan shi suka sake sauka a ƙofar ɗakin, sanda yake saukowa daga sama. Tamkar wanda mayen ƙarfe ya ja wa ganin nashi, haka ya ci gaba da kallon ɗakin har ya gama saukowar. Sai ya durfafi ƙofar fita da sauri yana son daƙile duk wani abu da ke son masa tasiri cikin ranshi. Murus jikinsa ya mutu lokacin da ya shiga motar da niyyar tada ta. Sai ya kasa taɓuka komai. Kasala da mutuwar jiki na baibaye shi. Wani irin shauƙi yana mamaye gaɓɓansa. Ya tabbatar da cewa ba zai iya maida kanshi gida ba a yanayin da yake ciki ba. Don haka sai ya kashe motar ya fito ya koma cikin gidan. Tamkar wanda ake sauyawa direction, kamar wanda wani abu mai ƙarfi yake jan shi, sai ya samu kansa da sauya akalar zuwa ɗakin nata. A hankali ya tura ƙofar. Duhu ne ya soma yi masa sallama, bisa dukkan alamu ta yi bacci. A nutse ya nufi inda ya san zai samu haske. Sanya hannun shi yayi ya kunna, ƙaramin haske mai duhu ya bayyana. Tarwai fuskarta ta fito dab da fitilar. Kamar wadda ta san da faruwar hakan. Saitin fuskar tata wayar ta ce a yashe. Da alama tana tsaka da danna ta bacci ya yi awon gaba da ita. Sai ya samu kanshi da zubawa fuskar tata idanu. Karon farko da ya fara aikata hakan tun da ya soma saninta. Kamar ba bacci take ba, kamar idanunta biyu. Idanunsa ya kai kan ƙaramin bakinta da ke ɗauke da pink lips. Wani shock ya ji, wanda ya sanya shi ya soma tafiya da baya da baya. Har sai da ya dangana da muhallin da ya soma tsayuwa farkon shigowarsa ɗakin. Yana ci gaba da kallon baby face ɗinta. Cikin baccinta ta soma jin wani irin yanayi. Yanayin da ya yi mata kama da wani yanayi wanda ta taɓa shiga watanni 2 baya da suka shuɗe. A firgice ta buɗe idanuwanta, sannan ta ware su gaba ɗaya. Duk da babu abin da take iya hange sai ƙaramin hasken da fitilar gefen gado take iya bayarwa, wanda bai isa ya sa ta ga komai ba. Tattausan ƙamshinsa da hancinta ya sheƙo ya aika wa ƙwaƙwalwarta, shi ya ba ta amsar tambayar da ke zura gudu cikin kunyarta. Lokaci guda ta yi wani mugun laushi, tashin hankali ya sauko mata, wanda hakan ya sanya zuciyarta ƙara gudu kan gudunta na ƙa'ida. Ba ta da sauran wani abin yi, illa zuba wa sarautar Allah idanu. Tana jin lokacin bautarta ne ya yi kamar yadda sauran bayi suke yi. Abu na ƙarshe da ya faru shi ne saukar zazzafan hawaye daga kuncinta. Ta cikin ƙaramin hasken take iya hango inuwar takunsa zuwa ƙofar ɗakin da niyyar ficewa bayan shuɗewar wasu mintuna. Sai ta lumshe idanunta, sauran hawayen da suka cika mata idanu suka sake kwaranyowa karo na barkatai. Wani irin tsanarsa ta ji tana ratsa ta karo na farko. Ta wani gefe na zuciyarta, ta ji zallan laifi mai girma a kan mahaifinta. Shi ɗin ma karon farko a rayuwarta, ta ji zuciyarta tana jefa mishi tuhuma da zargi mai girma. Abin da bata taɓa jin zuciyarta ta yi masa ba. Duk da girman laifin da ya rinƙa yi musu tun daga ƙuruciya har girma, sai a wannan karon? Wannan karon, da kanta ta tashi ta gyara kanta. Ko Mama Sodangi bata bari ta same ta a wani hali ba. Sai dai, wanda ya riga ka kwana, dole sai ya riga ka tashi.
Yanayin ƙunci da rashin walwalar da ta ga Bilkisun a ciki ya fayyace mata komai. Sannan ganin Yariman a gidan ya ƙara mata haske. Wanda kwana ya yi a gidan, kanan ya ƙare wuninsa gaba ɗaya a saman shi. Bai bar gidan ba sai ƙarfe wajen 6 na yammaci. Tun da ya fita, Kamal ke ankare da yaushe zai dawo. A wanne yanayi kuma zai shigo, kamar yadda ya saba mishi. Bai ga shigowarsa ba, sai yammaci. Hakan ya ƙarfafa zarginsa a kansa. Ya kuma ci alwashin sake matsa masa lamba ko zai karanto komai. Tun daga ranar sai ya zammana in dai ya fahimci Aziz ɗin zai fita, sai ya ƙirƙiri wani abun da zai sanya su fita tare, ko da ba waje ɗaya za su je ɗin ba kuwa. Sam bai kawo komai cikin ranshi ba. Illa iyaka ya ɗauka Kamal ɗin ya soma tattara hankalin shi kan abubuwa masu mahimmanci da suka kamata da shi. Shuɗewar wata guda da sake faruwar lamarin tsakaninta da shi. A wani dare, Aziz ɗin ya shirya kamar yadda ya saba, lokaci zuwa lokaci don zuwa gidan ya ɗauki abin da yake da buƙata cikin gidan. Falon yau Kamal ɗin ne kawai zaune, wanda dama ya zauna ne kawai saboda Aziz ɗin. Za ka ɗan rage min hanya mana idan babu damuwa. Sai da ya waiwaya ya dube shi sanda yake ɗaukan makullin motar da ya ara wa Jabir. Yadda yake yawan takura shi da rage hanya, abin ya soma ankarar da shi, har ya soma shan jinin jikinsa. Aziz ɗin ya janye ƙwayar idanunsa yana yin gaba. Ya fidda ran zai amsa shi, sai ya ji shi yana cewa, "Taho mu tafi." Duk yadda Kamal ɗin ke sanyo hirarrakin Aziz ɗin bai tanka shi ba. Da ya fuskanci yau 'yan wulaƙancin ne saman kanshi, dole ya kama kanshi shi ma ya tsuke bakinsa. Babu wanda ya sake cewa komai a cikinsu. Sai ma Aziz ɗin da ya tura filet ɗin waƙa, wanda cikin sakanni ya soma tafiya. Gefen titi ya ga ya gangara, kanan ya yi fakin ɗin motar ya waiwayo ya dube shi. Sai kuma ya ɗauke kai. Iyakata nan, kana iya sauka. Ba shi da sauran abin cewa. Duk da bai so sauka a nan ɗin ba. Ya so ne ya ga yau maƙurar inda yake zuwa. Amma gudun tonuwar asirinsa ya sa ya ce, "Ok, ba case, thanks. Sai mun haɗu a gida ko?" Kai kawai ya kaɗa masa, ya tashi motar ya yi gaba. Yayin da Kamal ya ci gaba da bin motar da kallo yana fatan Allah ya kawo taxi da zai samu damar bin sa kafin ya ɓace masa. Daga nesa ya soma hango tahowar wata taxi. Cikin sauri ya sanya hannu ya soma tsaida ta, kamar an ce mishi wucewa zai yi ba zai tsaya ba. A gaban shi ya tsaya, sai da ya shiga sannan cikin nuna alamun yana hanzari ne, ya nuna mishi motar Aziz da ta kusa ƙulewa. Ya ce ita yake so ya bi, baya so su yi missing. Ya yi mantuwar wasu abubuwa nashi masu mahimmanci a ciki. Motar direban ya tayar, kanan ya soma bin motar Aziz cikin ƙwarewa, da alama tsohon direba ne. Yana tuƙinsa yana ɗan tunane-tunanensa har ya shiga unguwar. A nutse ya samu waje ya aje motar. Daidai lokacin da Kamal ya yi wa direban umarni ya sauke shi nesa kaɗan da inda Aziz ya tsaida tashi motar. Ya zaro kuɗinsa, bayan ya gaya mishi adadin kilomitas ɗin da ya biya shi sannan ya fito. Cikin sanda yake bin jikin baranda da bishiyoyin da ke titin har ya isa wani gida da ke kallon gidan da ya ga Aziz ya shiga. Ya lafe sosai a bishiyar da ke wajen, gami da ba da hankalinsa kan gidan yana nazartar shi, gami da zuba masa ido. Yana karantar yanayin gidan da kyau, tare da fatan samun wani abu da zai zama hujja a gare shi. Ya jima tsaye a wajen, babu abin da bai saƙa ba cikin ranshi. Zargin da zuciyar shi ta fi bashi shine Aziz ɗin ya aje zuƙa-zuƙan 'yan mata ne yana hutawa da su, shi ne yake ɓoyewa baya son su sani. Tabbas haka zaton shi yake babu shakka. Fitowar Aziz ta sanya shi sake lafewa ta gaban shi ya ja motar shi ya fice. Sai da ya daina ganinsa sannan ya fita yana bin inda motar ta wuce da kallo. Kai! Au! Sai kuma ya girgiza kai yana wani shu'umin murmushi. Sannan ya maida duban shi ga gidan. Har ya nufi gidan gadan-gadan kan shi tsaye.
Sai kuma ya dakata jin wayar shi na ringing. Daniel ne abokinsa. Ya amsa kiran na wasu mintuna sannan ya maida wayar aljihunsa. Ya sauya akalar tafiyar tashi ya soma neman taxi. Hannu ɗaya kuma yana laluben lambar wayar mom ɗinsa da niyyar shaida mata abin da ya samu gani. Bugu biyu ta ɗauka, tamkar dama tana kusa da wayar ne. Son, ya aka yi? Mom, sabon labari. Me ya faru, son? Mun cimma nasara ne? Sai da ya gyara zaman shi yana murmushi sannan ya ce, alamunta dai sun fara bayyana. Kin san me yake faruwa? Kai ta gyaɗa cikin ƙaguwa. A'a. Yi sauri ka gaya min don Allah. Ba na son wannan kauce-kaucen. Dukkan abin da ya faru ya gaya mata, wanda hakan ya yi masifar faranta mata, har ta kasa zama. Na jiyo ƙamshin nasara. Wulaƙanci da tozarci suna gab da tabbata kan Aziz da uwarsa. Amma me ya hana ka ƙarasawa cikin gidan ka gane wa idanunka baɗalar da yake tafkawa? Da zan shiga, so wani abokina yana jira na. Za mu je wani waje ne, sai na bari kawai na soma shaida miki daga baya na koma. Faɗa sosai ta soma yi masa. Wani irin shashanci ne wannan? Ko meye ake jiran ka ka yi ya kai girman wannan ne? Wannan fa rayuwarka ce gaba ɗaya ake so a gina maka ita. Cikin nuna ƙaguwa da takura da faɗan da take masa ya ce, No mom, ba za ki gane ba ne. Wajen da za mu je, alƙawari na yi. Idan na saɓa kuma za su dinga kallo na a ƙaramin mutum. Dole dole na je. Dole zan shiga gidan na ga me yake aiwatarwa. Ai kin san ni mom. Meye na ɗaga hankalinki kuma? It's ok, shi kenan. Amma duk rintsi, kar ka wuce gobe. Na yi alƙawari mom. Dole sai na daidaici lokacin da na san ba za mu haɗu ba. You know Aziz very well. Dole sai mun kula fa. Ajiyar zuciya ta sauke. Wannan kafirin yaron tun kafin ya kai waɗannan shekarun yake ba su wahala. Shi kenan, sai na ji ka. Da haka suka yi sallama da juna. Kamal ya aje wayar yana tauna lips ɗinsa na ƙasa. Saƙa kawai yake, yadda zai kama Abdulaziz dumu-dumu yake yi. Yana kuma ƙissima irin tonon silili da cin mutuncin da za su yi masa. Wani irin yammaci ne mai cike da wani irin yanayi mai daɗi, daidai lokacin da sukan zauna karatu a gida. Yau ma hakan ne. Tana zaune da littafi a gabanta tana buɗawa shafi bayan shafi. Tana ɗan nazari tana jiran Rakiya da ta tafi duba girki, ta dawo su ɗora a karatunsu. Yau Mama Sodangi ba ta nan, ta fita siyo musu fruit na gidan da suka ƙare. Amma ba wai nisa ta yi ba, don ba su da nisa da wajen da ake saidawa. Wani lallausan yadi ne da aka yi mishi ɗinkin doguwar riga da hijabinta. Butter colour ne. Haka yake zuwa. Kayan sun amshe ta sosai, sun fidda kamar ta ƙwarai. Banda ɗan duhun fata da take da ita, za ka tsammaci ba 'yar Nijeriya ba ce. Uwa uba kuma, yadda fatarta ta yi kyau saboda cima mai kyau da kuma zaman waje ɗaya. Daidai sanda Kamal ke tsaye ƙofar gida, yana duban ƙofar, gami da sakin murmushi yana kuma shafar gemunsa zuwa gefen fuskarsa. Yana cikin farin ciki marar misaltuwa. Idan ya tuna, a yau zai toni asirin Aziz, mutumin da a rayuwa ya tsaya masa a wuya fiye da kowace halitta. A hankali ya ɗora hannun shi kan ƙararrawar da ke shaidawa masu gidan cewa suna da baƙo ya danna ta. Ta yi ƙara har sau biyu, kusan a jere. Hakan ya sanya Bilkisu ɗaga kai ta dubi bakin ƙofar, sai ta dubi kicin inda Rakiya ke ciki. Ta san babu lallai ta ji, kuma wala'alla Mama Sodangi ce. Ta tsaya kiran Rakiyar kamar ɓata lokaci ne, tunda maman tana da ɗan ciwon ƙafa lokaci zuwa lokaci, kuma a kwanakin ya ɗan tasar mata. Saboda haka ta rufe littafin ta miƙe da sauri ta doshi ƙofar. Murmushi ne a kan fuskarta sanda ta buɗe ƙofar. Tashin farko idanuwansu ya haɗu da Kamal da ke tsaye. Murmushin fuskar tata sai ya gushe ganin baƙuwar fuska.
To masu sauraro.